Komme aus Nigeria, aus Bundesland Sokoto.
Abdullahi Mustapha dai wani ɗan Najeriya ne kuma mai lura da mara lafiya a asibiti da ya kwashe shekaru 13 yana aiki a jihar Sokoto. A yunƙuri da yake yi na inganta aikinsa da kuma neman damar ci gaba, Mustapha yana koyon yaren Jamusanci domin cimma muradunsa.
Ina so in samu wani experience, al misali, wanda ba irin na wannan ƙasar tamu ba. Ina so in samu wasu al'adodi waɗanda ba irin namu don in koya, saboda in ƙara samun ilimi da zan iya ci gaba da rayuwata a matsayina na ɗan adam.
Abubakar Umar, wadda ya nuna damuwa game da gurɓacewar harkar kiwon lafiya da kuma rashin isassun kayan aiki na zamani a asibitocin Najeriya, na ganin cewa koyon harshen Jamusanci zai samar masa damarmaki masu yawa.
Germany suna neman ma'aikata kuma suna biya yadda ya dace. Kuma ni kaina ina son in je in samu wayewar kai da experience in yanayin aiki na, saboda can, magana ta gaskiya, can sun fi kula da ma'aikata, yanayin yadda suke biyan mutum da yadda suke da kayan aiki zai baka ɗamara ka san yadda gaskiya yadda aikin ka yake.
Usman Shehu Usman ƙwararren ɗan jarida ne da ke aiki a ƙasar Jamus. Ya assasa makarantar Kode Academy da ke horas da 'yan Najeriya da ma 'yan ƙasashen Afirka harshen Jamusanci domin ba su damar cuɗanya da al'ummar da ke amfani da harshen Jamusanci a faɗin duniya, musamman ma a ƙasar Jamus.
Ƙasa kamar Jamus, kusan komi ake yi da Jamusanci ake yi. To, ga mai son yin hulɗar kasuwanci da kamfanonin Jamus da suke nan ko kuma wanda yake tafiya can, koyon wannan abun abu ne mai kyau sosai gare shi. Sannan ga musamman waɗannan ɗalibai da za su tafi can, babban nasara ce gare su, saboda tun kafin yanzu sun fara sanin miye Jamus, sun fara jin abubuwan da ke a cikin Jamus kafin ma su je. Ba wai iya sanin yaren ba, a ta wajen koyon waɗannan littattafan, tunda komi na Jamusanci ne da harkokin Jamusanci, sun riga sun san miye ma ƙasar take kafin ma su tafi. Sannan kuma babbar nasarar ita ce, a nan Abuja babu wata cibiya mai ƙarfi da ke koyar da Jamusanci, amma a wannan ƙoƙarin da muka yi, mutane da dama sun zo suna cewa ai nesa ta zo kusa, domin da sai ka biya ka tafi Lagos, kuma a Lagos ɗin ma ba kowane lokaci wurin wato za a iya samun gurbin karatu a Goethe Institute ba. Amma nan a Abuja kusa da su, za su iya zuwa su koya su tafi ba tare da biyan jirgi su tafi Lagos ko kuma kama gidaje masu tsada a Lagos ba.
Miliyoyin 'yan Najeriya ne ke zama a ƙasashen ƙetare daban-daban, kuma hakan na ba su damarmakin samun guraben ayyuka masu inganci domin samun ingantaccen rayuwa fiye da wadda suka baro a ƙasarsu ta haihuwa, wato Najeriya. Ibrahim Ismail, WTV.
Och, gut, danke. Guten Morgen, Baba.